Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. Kamar yadda na saba kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai da wasu sirruka masu tasiri da amfani gare mu. A yau ma na ko wani sirri mai matuƙar tasiri da amfani gare mu, maza da mata, domin a amfana da wannan sirri. Wato addu'a ne na samun buɗi ko kuma samun jama'a akan harka ta sana'a ko kasuwanci ko ci gaban harkokinka na rayuwa. Mu sani dukkan wani abun da mutum zai yi a rayuwarsa, dole ne ya buƙaci jama'a akan harkarsa. Don ba ka da jama'a kan harkanka, ba za ka ga ci gaba ba. Don haka addu'a ita ce babbar makami. Dukkan wani mumini addu'a ita ce makaminsa. Don haka addu'a ana yin sa da sigogi daban-daban. Don haka wannan siga da za mu bayar yana ɗaya daga cikin manyan sigogi wadda ake samun ijaba idan aka yi addu'a game da wannan buƙatu da muka zayyana a cikin wannan bidiyo, wato na ci gaba na kasuwanci ko kuma tara jama'a akan harkokinka na yau da kullum. Don haka nafila ce ake yi raka'a biyu, sa'annan a karanci Fatiha da wannan addu'a da zan biya ta yanzu. Shi ana karanta wannan addu'a ko wannan ayan ƙafa 40 daidai. Sa'annan sai a sallame. Ga yadda za a yi wannan aikin. Bayan ka yi alwala, ka yi nafila, raka'ar farko ka karanta Fatiha, sai ka biya wannan ayar ko wannan addu'an sau 40 daidai kamar yadda na faɗa. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ada. To za a biya wannan ayan ƙafa 40 daidai a raka'ar farko. A raka'a ta biyu sai a sake karanta Fatiha da rabbana innaka jami'un nas liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad ƙafa 40 daidai a raka'a ta biyu. Don haka sai a yi taiha, sai a sallame. Idan aka sallame sai a ɗauki carbi a sake biya wannan wuridi ƙafa 500 daidai. Wannan wuridi kuwa ita ce ya jami'u, ya jami'u, ita ce za a biya ƙafa 500 daidai. Da aka biya wannan addu'a sai a roƙi buƙata ko a roƙi buɗi ko jama'a game da harkokinka, kasuwancinka, sana'arka. Insha Allahu Rabbi za a ga alkhairi sosai da yardan Allahu. Don haka ‘yan uwa, akwai lokuta muhimmai wadda ake karɓan addu'a a cikinsu. Don haka yana da kyau ko a yi sa tsakanin magariba da isha'i, ko a yi ta a tsakiyar dare, ko a yi ta da bayan sallar tsakanin azahar zuwa la'asar, za a iya yin wannan aiki. To don haka ‘yan uwa, akwai lokuta da dama wadda ake samun ijaba ta addu'a, za a iya amfani da waɗannan lokuta domin yin wannan aiki. Don haka a yi subscribing wannan channel, a yi like bidiyo domin samun sauran sirruka da kuma fassarori da muke kawowa na mafarkai a wannan channel mai albarka. Don haka kasance tare da.